Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yammacin yau Juma'a, Hajji babbar rana. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan fili namu na wato Ina Muka Dosa, wanda muke gabatar muku da shi daga wannan gidan rediyo da talabijin mai tarin albarka, wato Muhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana. Yau ma cikin yarda da sahalewa ta Allah Subhanahu wa Ta'ala mun sake saduwa da ku domin ɗorawa akan maudu'in da muka fara tattaunawa a wato ranar Larabar da ta gabata dangane da batun ciwowa ƙasar nan bashi na maƙudan kuɗaɗe da ake yin wato da ɓankwalo, ba a biya wani ba a ɗora wani, ba a biya wani ba a ɗora wani, ba a biya wani ba a ɗora wani, inda muka gayyato masani Dr. Muhammad Sagagi, inda ya zo ya fayyace mana yadda al'amuran yake da irin hanyoyin da ake bi wajen ciwo wannan bashi, wanda ya zayyana mana da kuma irin wato wasu daga cikin illolinsa. To kuma sai lokaci ya mana halinsa muka dakata a daidai wannan gaba, amma muka sake alkawarin cewa za mu sake lalubo muku wani masanin akan harkar tattalin arzikin ƙasa, wato da kuma tsimi da tanadi, da wanda zai yi mana sake mana bayani dangane da kan yadda irin wato matakai da suke a kai, matsalolin da suke tattare da wannan harka ta bashi, da kuma irin ƙa'idojin da ake shimfiɗawa kafin a ƙaƙaba maka wannan bashi, wanda shine ummul aba'isin ƙaƙaba ƙasar nan da musamman ma nan arewacin wato ƙasar tamu ta Najeriya a cikin halin kunci, halin talauci, halin fatara da kuma halin ni'yasu. To alhamdulillah, yau kamar yadda na gaya muku da farko cewar mun samu sahalewa da amincewa ta Allah Subhanahu wa Ta'ala, to kuma mun samu bakuncin wato masani a fannin tattalin arziki a jami'ar wato Yusuf Maitama Sule da ke nan Kano, Dr. Abdulrazak Ibrahim, wanda shine za mu tattauna a matsayin babban bakonmu. Dr., mu ne maka barka da zuwa.
To barka ki dai, masu kallon mu, salamu alaikum.
Dokta ba bako bane ko da a cikin wannan gidan ma, domin da akwai wani dan uwa abokin aikinmu yakan dan yi hira da shi ta fannoni daban-daban a abin da ya shafi harkar tattalin arziki, yana kuma ba da gudunmawa sosai yadda ya kamata, da kuma sauran kafafen yada labarai da kuma shafuffuka na sada zumunta. Saboda haka watakila wasu da za su ganshi za su ce, to ashe wannan shine Dr. Abdulrazak din da muke ta ji muke ta gani. To madalla. Sai kuma 'yan uwa 'yan jarida waɗanda suka ƙware ta fannin yin sharhi akan al'amuran yau da kullum, akwai Malam Hamisu Isa Sharifai.
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan fili namu, wato Ina Muka Dosa.
Sai kuma babban yayan mu gabaki ɗaya, wato Alhaji Bello Sani Galadanci.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barka da Juma'a, ne muku fatan alheri.
Wadda ke an san ka ba dogon sharhi, tsohon mai ɗauko labarai, tsohon edita, tsohon mai karanta labarai, tsohon darakta, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu.
tsohon
Gashi nan, gashi nan. To alhamdulillah.
Amma gwagwarmaya ne, ai su dokta ne a gaba.
To alhamdulillah, kuma ai akwai lugudan labba, sai dai in dai ba a taɓo al'amarin da za a yi magana a kai ba. To alhamdulillah, dokta, kamar yadda muka fara zayyanawa a farkon wannan shiri, kaga yadda ƙasa ta ɗauki ɗumi kuma mutane suka shiga cikin ɗimuwa da kuma tunanin yaya nikayi saboda halin ni'yasu da halin ƙaƙanikayi da aka ƙaƙaba wa wannan ƙasa tamu, tunda Allah ya wadata mu da arzikin da za mu iya kula da kanmu, sai.
Sai dai watakila duk abubuwan da ake tarawa na tattalin arzikin ƙasa suna zirarewa ta wani ɓangaren, ba a saka su akan teburi a yi aiki da su yadda ya kamata wajen kawo ci gaba mai ma'ana a wannan jiha, a wannan ƙasa tamu gabaki ɗaya, musamman ma fannonin da suke fi kula da ɗan adam ya kamata a fi kulawa da shi, harkar iliminsa, harkar lafiyarsa da harkar ruwa da dai makamantansu. To wannan batu da ya daɗe yana cin mutane tuwo a ƙwarya shine muke so a nan, me yasa ma tukunna ake tunanin cewar talaucin namu har ya kai inda za a je a ciwo bashi, basussuka ba ma bashi ba?
To, jama'a assalamu alaikum a karo na biyu. Kamar yadda muka sani, dukkanin ƙasa ko ma idan ka shigo cikin ƙasar, jiha da ƙananan hukumomi sukan yi kasafin kuɗi. Duk kuma ƙasar duniya tana yin kasafin kuɗi. Shi kuma tsari na kasafin kuɗi, ana kallon me ake hasashe zai shigo wa gwamnati a shekara mai kamawa, sai a duba adadin sai a gani, sai kuma gwamnati ta ga wannan ayyuka za ta bijiro da su na wannan shekara, sai a duba to kuma nawa za su kama da kuɗin tafiyar da gwamnati da biyan albashi da ayyuka da za a samar, nawa kuɗin zai kama, sai a kwatanta. Idan ya kasance kuɗin da zai shigo gwamnati a bisa hasashe da aka yi ya ɗara abin da za a kashe wajen gudanar da ayyuka da biyan albashi da gudanar da gwamnati, shi ne muke kiran shi surplus budget, ma'ana kasafin kuɗi da ya zo da rara. Gwamnati ma'ana za ta ajiye rarar nan domin gobe.
A gefe.
Idan kuma ya zo kan abin da ake ganin za a samu kuma shine za a kashe, sai muke kiran shi balance budget. Ma'ana an samu kan babu an samu daidaito.
An samu daidaito akan abu.
To amma duk lokacin da ya kasance hasashen kuɗi da za a kashe sai ya ɗara na kuɗi da za a samu na shiga, shi ake kira deficit budget, ma'ana kasafin kuɗi mai gibi.
Mai gibi.
To dole a nan sai gwamnati ta shiga tunanin ina za ta samu kuɗin da za su zo ta cike wannan giɓin.
cike wannan gibi.
To a tsari na tattalin arziki akwai kimanin hanya guda uku da ake warware wannan. Hanya ta farko ita ce gwamnati ta koma ta rage ayyukan, ya zamana kada ya ɗara abin da ake sa rai za a samu. Ta biyu shine a ƙara haraji domin kuɗin shiga ya ƙaru, ya zamana ya cimma kuɗin da ake buƙata a samar da wannan ayyuka. Hanya ta uku kuma shine a je a nemo bashi. In an samo bashin sai a zo a gudanar da wannan ayyukan, alabashi daga baya sai a biya wannan bashi. To basussuka da ake cewa, tun da kamar kun yi riga kun yi jawabi a kansu, basussuka ne da yawa in dai ana magana ne na duniya, na ƙasashe, ana ciyo su ne galibin daga wannan cibiyoyi guda biyu da muke da su na duniya, Babban Bankin Duniya da kuma Bankin Lamuni na Duniya da aka fi sani da IMF. To amma bayan su akwai kuma cibiyoyi na ƙasashe, musamman ƙasashen yammacin Turai, irin su Paris Club, su London Club, wanda masu ba da basussuka ne suke haɗuwa su samar da cibiya daga wannan manyan ƙasashe. Yanzu daga baya kuma akwai China, saboda da suka yi ƙarfi su ma yanzu kuma su suna da abin da muke kira excess fund, ma'ana suna da kuɗin a ajiye wanda ba abin da za su yi da shi, suna neman wa zai samu ya ranta domin akalla su samu kuɗin shiga.
Da shi,
To wannan ya sa ƙasashe masu tasowa tare da yawa suka bazama shiga neman basussuka. To kuma babban illa yanzu da take fuskantar mu shine, baya ga waɗannan hanyoyi, yanzu an samu sababbin cibiyoyi ko ɗaiɗaikun al'umma ma da kamfaninnika, musamman a Turai da Amurka, har da su China, da su ma suke ba ƙasashe bashi. Wanda wannan kuma tare da cewa tun a wancan tsarin akwai sharuɗa da ake ba da, wanda sharuɗan nan da yawa ba sa yi wa ƙasashe masu tasowa abin da ya kamata, suna cutarwa ne, kamar yadda muke gani a Najeriya misali, za a baka bashi a ce sai ka karya darajar kuɗinka, kuma ga illar da wannan karya darajar kuɗi yake samar muna, a ce sai ka cire tallafi da kake ba al'ummarka. Irin waɗannan sharuɗa, to sharuɗa da kuma kuɗin ruwa da ake ɗorawa. To yanzu irin wannan kuma na sababbin 'yan kasuwa da ake zuwa an so a wajensu, nasu ma har yafi muni. Amma kuma saboda idanun shugabanninmu musamman na Afirka ya rufe, kuma ba ƙasashensu ba ne a gabansu, ba al'ummarsu ba ne a gabansu, kawai suna tafiya ne suna karɓo irin wannan basussuka, ba sa duba da irin illa da zai haifarwa da wannan ƙasashe. Wannan ta kawo mu a yanayin da a yanzu a Najeriya kusan sai da a shekara 2 da ta gabata zuwa shekarar ta gabata Sama da kaso 96 cikin 100 na abin da gwamnatin tarayya take samu a matsayin kasanta yana tafiya ne wajen biyan kuɗin ruwan bashi. Wanda sai a zuwa cikin wannan shekarar ne, saboda me? An samu ƙare-ƙare na haraji, an daina ba da tallafi, an kai naira kasuwa ta karye, gwamnati tana samun kuɗi ta wannan fuskar. Shine yanzu samun kuɗin gwamnatin tarayya aƙalla yanzu bai wuce kaso 68 suke biya ba, suke warewa ba su biya kuɗin ruwa da shi. Abin da yake rage musu bai wuce kaso 30 ba zuwa kaso 32, wanda za su samar da ayyuka, su gudanar da gwamnati, kuma su biya albashi. So wannan sai ya kasance ya takaita abin da gwamnatocinmu suke samu, wanda yanzu har ya shafi wasu gwamnatoci ma na jihohi, misali kamar gwamnatin Kaduna sun fara kuka da biyan kuɗin ruwa.
Dole.
To wannan sai ya sa su a wani kangi da kuma dole sai sun nemi hanyoyin samun kuɗin shiga To kuma hanyoyin samun kuɗin shiga akwai wanda suka fi sauƙi a tsarin tattalin arziki, akwai kuma waɗanda sun fi ɗorewa, sun fi nagarta, amma su kuma sai kayi musu aiki.
da za su shigo.
To sai gwamnatocinmu so tari suke ɗaukar wanda ya fi sauƙin. Su ne wanda ya fi sauƙi shine kawai ka ce ka ƙara haraji, kamar yanzu a Najeriya ma yanzu ana shirin da ƙara, ko ka je ka ciyo sabon bashi, sai a yi abin da ake cewa a sabata juyata, da sabon bashi ka biya tsoho, shi kuma wannan alabashi za a haɗa Za a haɗa a gaba.
Yadda aka yi. Da kwalo. Haka ne.
Ko ka sai da kadarar gwamnati, ko kuma mafi sauƙi kuma wanda ya fi kawo musu kuɗi, karya naira. Saboda haka wannan hanyoyin guda huɗu shine gwamnatoci musamman a mataki na tarayya Najeriya shi suke amfani da shi wajen ƙarin samun kuɗin shiga. Karyar da naira, yanda karya naira ake samar da kuɗi, misali a lokacin da gwamnatin nan ta tarayya suka shigo, a lokacin a hukumance dalar Amurka ɗaya naira 435 ce. A kasuwa ta kai har 770.
Haka ne.
To da suka zo yin sabon kasafin kuɗi, tana 770 a kasuwa, 430 a gwamnatance. Sai aka karya ta, aka ce a naira 875 dala ɗaya a kasafin kuɗi wannan da muke ciki na yanzu. An karya ta kenan daga 435. To amma sai ya kasance a kasuwa, saboda an kai ta kasuwa, sai ta karyewa a kasuwa har sai da ta kai naira 1,500, 1,600, 700, har ma sai da akwai lokutan da ta wuce haka ma. To yanzu wannan a taƙaice mu ɗauka cewa naira 1,500 ta tsaya misali da 30. An yi kasafin kuɗi a kan naira 875.
Biyar, haka ne.
870, ɗauka to ta tsaya akan 1,550.
50.
Ta linka kenan. To kenan duk sanda aka sai da man fetur, idan dala miliyan 1 ta shigo ta sai da man fetur dala miliyan 1, idan a kuɗin da aka mata farashi ne a cikin kasafin kuɗi, gwamnatin Najeriya za ta samu naira miliyan 875.
Da,
Amma saboda ta karya naira a kasuwa, za ta samu naira biliyan 1 da miliyan 550. Kuɗin ya linka. Wannan ƙarin miliyan 875 a sama ya zo rara ce a dalilin mai karya naira. Shi yasa sai ka ga da kuɗin da karya naira yake kawowa daga jikin fetur, daga fetur, da kuɗin da fetur ɗin ya kawo, kusan kan kan ake wani lokacin ma nerar ta kawo abin da ya ɗara abin da fetur ɗin ya kawo.
Fetur. Kankan suke tafiya tare. Kawo.
Saboda mai wannan suna zaune ba sa wahalar komai, kawai kuɗin zai ƙaru. Hanyar da ya kamata su bi shine ta inganta harkokin kasuwanci a ƙasa, ɓangaren shari'a, ɓangaren abin da muke kira regulations, ma'ana tsare-tsare da kuma dokoki na gudanar da harkar business, samar da ruwan sha, samar da titi, samar da tsaro, samar da wutar lantarki mai sauƙi kuma dawwamama. Irin wannan za su samar, sai ya zama na masana'antu a hankali a hankali su haɓaka. Duk inda aka shekara ɗaya, biyu, sai haraji ya haɓaka.
Shawara kenan ga gwamnati.
Sannan irin masana'antu da ba sa kan tsari na haraji, maimakon ka dinga ƙara haraji, sai ka yi ƙoƙarin wanda ba sa kan tsari na haraji ka shigo da su, abin da ake kira formalization. Wannan su ne hanyoyin da ya kamata a ce ana bi na ƙarin kuɗin shiga. To amma sai ka yi aiki, su kuma aikin ne ba sa so su yi, kuma sai ka jira, su ba za su iya jira ba.
Jira ba.
Sai suke bin wannan hanyoyin. Misali yanzu a wannan shekara, ina ga bai wuce wata 7 na farko ba, mun biya abin da bai yi gaza da ne dala biliyan 3 da miliyan 500 ba muka biya a matsayin kuɗin ruwan bashi.
A matsayin kuɗin ruwa.
Kuɗin ruwa, ba ma uwar bashi.
Ba ma uwar bashi ba, kuɗin ruwa.
Kuɗin ruwan
To.
So idan kana biyan irin wannan kuɗin a matsayin kuɗin ruwa,
Gaskiya.
In kika mai da su naira, ba mu kashe ko ba mu ware wannan adadin kuɗin ba a harkar ilimi da harkar lafiya gaba ɗaya a cikin kasafin kuɗin. Shi yasa yanzu ba wai Najeriya ba ma, da yawa ƙasashen Afirka ko ƙasashe masu tasowa, an duba lissafi, ina ga tun a shekara ta 2023 da ta gabata, wani bincike tabbatar cewa kusan kimanin ƙasashe 40 da wani abu, kuɗin da suke kashewa a wajen biyan kuɗin ruwa a yanzu ya ɗara abin da suke kashewa wajen harkar ilimi da kuma harkar lafiya a cikin ƙasashensu.
Tsarin rukunin ƙasashe masu tasowa kenan, irin su mu nan Najeriya.
Masu tasowa. Saboda haka Yau wato in ka tafi haka, babu yanda za a yi ƙasa ta samu ci gaba, babu yanda za a yi rayuwa ta inganta.
Dole.
Ba ƙaramin illa wannan tsari na bashi. Kuma yanzu babban illar da ma suka ƙara wa mutane shine da akwai ƙungiya na ƙasashe masu ci gaba da ake kira ba G7 ba, oh God, na manta sunan ƙasashen nan, na developed countries ne.
Ok, ƙasashen da suka riga suka ci gaba.
Ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki.
Arziki.
OECD. OECD da su da United Nations Development Fund suka haɗu, sai suka samar da wani tsari da ake kira Tax Inspectors Without Borders. Ma'ana masu ba da shawarwari akan tattara haraji ba tare da shinge ba.
Lalle kuwa.
Kowace ƙasa za su shiga su ba da shawara.
Haka ne.
Tax inspectors, amma mu muna kiransu ma tax collectors without borders. Saboda yanzu wani tsari ne aka zo da shi maimakon tsarin mallaka da aka yi a baya, da aka zo aka rinka ibar ma'adanai da al'umma masu ilimi masu ƙwazo ana kaiwa suna gina ƙasashen Turai.
Na ƙasashen. Sosai.
So yanzu babu wannan, yanzu ta haraji ake mulkin mallaka, ake mallaka yan Afirka, musamman ƙasashen Afirka. Su wannan kwamitin da aka yi na wannan ƙwararrun haka haraji, duk lokacin da aka ce wata ƙasa a Afirka ta yi kwamiti, shugaban ƙasar ya yi kwamiti za su ba shi shawara akan haraji.
Harkar haraji kamar yadda aka yi a ƙasar
Wannan suna ne kamar yadda aka yi a Najeriya, to suna ne an yi shi. Su wa'incan su za su zo su gaya kwamitin cewa ga abin da za a yi, kawai kawo musu cewa ga abin da ake so. Yau kamar camouflage ne. Waɗancan kwamitin su suke zuwa su ba da abin da za a yi. Kuma duk Afirka yanzu abin da ake yi kenan. Saboda haka duk tsare-tsaren da za a yi, saboda me, da zarar ka ci bashin ya zo ma ya wuya, za ka ce fa ka kasa biya, sai su ce to za a turo ma waɗanda za su nuna ma yadda za ƙwararru, yadda za ka samu kuɗi, yadda za ka biya tsoho, za ka rinka biyan tsohon bashi, mu ma baka sabo.
Ya wuya. Bari su Yadda za ka yi.
Shine fa akan abin da ake.
Shi ne aka kakaba mana wannan gyaran dokar haraji.
Saboda haka yanzu Yanzu a harajin da muke biya kenan, duk abin da muka siya muna biyan haraji na VAT. Duk ma'aikaci a Najeriya ana ɗaukar mai haraji na personal income tax da sauran haraje-haraje. Idan aka tattara, in aka zo aka miƙa gwamnatin tarayya nata, sai ta ɗauka so 68 sai ta ba wancan ƙasashen. Kenan duk wahalar da muke su muke yi wa.
An yi ta ta zama.
A ƙarshe wajen su zai koma. Haka jihohi yanzu su ma ga bashin na ya fara taron musu, su ma kuma abin da ake yi kenan. So wani sabon tsari ne ma na mulkin mallaka ake, amma ta fuskar haraji, ba ta fuskar a zuwa ɗauki masu adani ba. Ba sa wahala, suna zaune kawai a ƙasashen su, kuɗin kawai ake tattara, shugabanni za su tattara kuɗin sai su miƙa musu. Saboda haka dole ne za mu ga cewa kullum ana zuwa da sababbin tsare-tsare na ƙarin haraji da kuma maganar ciyo sabon bashi, kullum shine a gaban mu yanzu.
Ya salam. Allah ya kawo mana ɗauki.
To, amin. albarka.
Wato kenan wancan doka da ake cewa za a yi magana ta gyaran haraji, tattara kuɗaɗen haraji, ashe kenan iyayen gidan shugabannin namu ne suka zo.
Yana cikin condition ɗin da muke faɗa na bashi.
Oh.
Yana ciki. Shi yasa kullum kullum sabon cewa ake abin nan finance bill, duk shekara sai an yi sabon tsime tsare-tsare na bashi.
Allah ya rufa mana asiri.
Tun daga shekara ta 2019 ba shi lokacin shugaba Muhammadu, duk shekara sai an yi gyare-gyaren wannan haraje-haraje.
Haka ne. To a matsayinka na wato masani akan harkar tattalin arziki, kuma gashi kamar yadda kai mana bayani da irin waɗansu matakai da aka bujuro da su na wajen ganin cewar wato an samu hanyar da za a bige da shi wajen biyan bashin ruwa, shine aka kakaba wa 'yan ƙasa ƙarin wannan tsari na tattara haraji.
Haraji.
To yanzu me mafita?
To, mafita
Shawara a matsayinku na ƙwararru.
Mafita shine A demokuraɗiyya muke.
Masana.
Ya kamata idan al'umma da dama ba su san yadda abubuwan suke tafiya ba, to ku 'yan jarida kuna taimaka ta irin wannan shiri da kuke, ana wayar da kan al'umma, suna sanin tsare-tsaren kuma suna sanin irin abubuwan da wannan matakai suke haifarwa. To dole ne mutane su kuma a matsayinsu na 'yan ƙasa, kuma demokaradiyya ce, su fito su nuna wa wakilai Musamman 'yan majalisa, gwamnoni, 'yan majalisa na jiha, na tarayya, su nuna musu cewa ba musu aminta da irin wannan tsare-tsaren ba. Wannan basussuka sun isa haka, a nemi wata hanya da za a warware matsalolin ƙasa ba sai ta hanyar bashi ba. Kuma muna da hanyoyi da dama.
To ko za mu ji kaɗan daga cikin hanyoyi?
Da na fara faɗin wasu. A misali yanzu idan a wannan bashi, wannan kasafin kuɗi da za a yi na shekarar baɗi, za a ciwo bashi ina ga wajen kimanin naira tiriliyan 13.5 za a ciwo.
2025, Domin a cike wannan gibi na kasafin kuɗi.
A cikin Gibi ne tiriliyan 13.5. Wato abin da suke shine za ki ji cewa kasafin kuɗin ya tafi naira tiriliyan 47.9. Kullum za mu ji kuɗin a kasafin kuɗin yana ƙaruwa.
Da yawan gaske.
Wannan ba wai ayyuka ba ne suka ƙaru kuma ciki. A darajar kuɗin ce take karyewa. Saboda me? Kullum ana sawa muna karya kuɗin. Yanzu misali daga shekarar da ta gabata watan June zuwa wannan shekarar watan June, idan mutum ya duba zai ga cewa bashin Najeriya a wannan lokacin kusan raguwa ya yi da kimanin dala biliyan 1. Ma'ana sababbin basussuka ba su shigo da yawa ba, kuma an bibiya kuɗin ruwa an rage wasu. Saboda haka daga dala biliyan 42 sai ya dawo kimanin dala biliyan 41. Raguwa yi a dala kenan na waje. To amma idan kika dawo a naira, a June din 2023 yana kimanin biliyan 33. Amma a wannan shekara a June din, tare da cewa ya ragu ne a dala, a naira sai da ya haura naira tiriliyan 50. Ma'ana sama da naira tiriliyan 22 ce ta karu ta nauyin bashin ba tare da an ciyo dala ɗaya ba. A dalilin karuwar shi saboda naira ta kare, dole sai ka nemo dala ka siya sannan za ka je ka biya wancan bashin.
Haka ne.
To wannan kusan shine illa da suke. To abin da ya kamata maimakon yanzu ciyo sabon bashi, tunda duk lokacin da ka ciyo sabon bashi
An zaɗa shiga cikin halin ha'ula'i.
kuma kana cikin irin wannan, an shiga wannan halin, biya zai yi wahala. Su masu ba da bashin za su ƙara kuɗin ruwa. Wannan shi yasa kika ga kullum
Saboda an yi samu saɓani na yarjejeniya da
ai shine ba za ka iya biya ba. In aka sa kuɗin ruwa kaɗan, za a shekara 10 ka zo ka kasa biya, ya yi asara. In ya sa kuɗin ruwa da yawa, ko da shekara 10 aka ce, watakila kafin shekara 7 ya gama haɗa kuɗin shi. Ko da baka biya sauran ba dai kuɗin shi ya dawo.
Shi yana hannu.
Akalla. Shi yasa suke haka. Shi yasa ko a wannan satin ai Central Bank sun zauna kuma sun daɗa ƙara, satin da ya gabata sun daɗa ƙara kuɗin ruwa kafin ma a zo ga cin wannan sabon bashi.
Kuɗin ruwa sosai.
To shi kuma ƙarin kuɗin ruwan inda yake illa, 'yan kasuwa na cikin gida ba sa iya zuwa su nemo basussuka da za su zo su gudanar da harkokin tattalin arziki.
Harkokin kasuwancinsu.
Ya yi tsada, ya yi tsada. To sai ya kasance gwamnati kawai za a jira wai ita za ta zo ta kawo ayyuka na ci gaba da wannan kuɗin. Wannan ba zai kai mu ko ina ba. Abin da ya kamata a haƙura da bashin ko a rage bashin ko a haƙura da shi. In aka haƙura da shi, kuɗin ruwa zai sauko. In kuɗin ruwa ya sauko, al'umma za su je su anso basussuka a bankuna, sai su zo su yi ayyuka, su yi hidima ta tattalin arziki, sai ya zama na masana'antu su ta haɓaka, sai mutane su dinga samun aiki, mutane su dinga samun kuɗin shiga, hada-hada sai ta haɓaka. Idan gwamnati ta yi haƙurin shekara ɗaya biyu, lokacin da hada-hada ta haɓaka, su kuma samun su daga haraji sai ya haɓaka. To amma saboda muna yanayi ne na siyasa, in sun duba suna ganin shekara 2 ne rage musu ko shekara 3, to fa ba za su yi haƙurin shekara 2 ba. Me zan nuna mutane in ce na yi in ban ciyo bashi na yi aiki ba? Saboda haka babu ruwansu da bin wancan hanyar, gara su ta bin hanyar karɓar bashi. Amma da a ce yau shugaba a Najeriya zai haƙura da karɓar bashin tsawon shekara 2, al'umma suka samu sana'a ta haɓaka, masana'antu suka haɓaka, mutane suka samu aikin yi, suka samu kuɗin shiga, rayuwa ta canza. Ko ba ka yi titi ko ɗaya ba, mutane ai sun ji a jikin sun san sauyin.
Human development.
Wannan ma zai sa a zaɓe su. Ni sai nake rasa gane da wani irin tunani suke, suna tunanin wannan ba zai sa a zaɓe su ba, sai dai ka zo ka nuna titi, ka nuna gini, ka nuna gada, shine zai sa a zaɓe ka. Haka muna cikin matsala idan wannan ne kawai zai dinga sa a yi zaɓe.
Babba ƙwarai da gaske. Kuma ma babban abin illa shine idan an karɓo bashin nan da aikin ake yi da shi talaka yake gani a ƙasa, ko kuma wanda ake mulka yake gani a ƙasa, da ba haka ba. To me amfanin 'yan majalisunmu? Duk da dai an ce a tsari yake. Malam Hamisu, a matsayinka na mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, ya kake ganin wannan al'amari? Ta ina za a bullo masa?
To, kamar yadda shi dakta yake bayanin nan, mu mun san daman cewa hanyar da za a bi a lalata ƙasashe masu tasowa a hana su ci gaba Irin wannan hanya ce ta lalata tattalin arzikinsu. Kin ga a yanzu da yake bayanin yadda bashin ya riƙe, yadda bashin ya zo ya sa dole sai an ƙara kuɗin ruwa a babban banki. To masu masana'antu fa ba za su iya karɓa ba. Tunda ba za su iya karɓo bashi ba, koran ma'aikata za su yi. Kuma a ƙarshe aiki tsayawa zai cak. To wannan babban illa ce ba ƙarama ba. Kuma ƙarin kuɗin ruwan nan shine yake haifar da hauhawar farashi a kasuwanni. Sannan ya rage ma'aikata da yawan ayyukan da suke a ƙasa. To wannan wato sai ka ga ta ina su shugabannin gwamnati, musamman masananta na tattalin arziki, waɗanda suke bata waɗannan mugayen shawarwari akan aje a ciwo bashin nan a zo a facaka da kuɗin. Sai kuma a kwana a ciki a zo ba za a iya biyan bashin ba, kuɗin ruwan ma gashi ya cinye kashi 90 cikin 100 a wani lokaci na wannan kuɗin da na bashin a tafalilin basussukan da aka ciwo a baya. To in kin tuna a baya zamanin Buhari ma wani bashin da aka ciwo, fetirin da bamu ɗebo a ƙasa ba shi aka jinginar. Saboda haka sai ta kai a lokacin da ma ake cewa NNPC ba ta da man ma da za ta samu ta siyar don a samu kuɗin.
A yanzu ma an yi haka sau biyu a wannan gwamnatin. Sau biyu aka yi a
To ka gani, to ka ga wato ba a jin shawara. Duk maganganun da muke yin nan wallahi can nan yake shiga ya fita ta can. Ba sa ganewa, ba sa kuma da niyyar bi. Saboda me? Saboda buƙatar su. Kin ga idan aka zo zaɓe, ana gama zaɓe shekara ɗaya, shekara biyu, to an gama kamfen, za a shiga shekara ta uku da shekara ta huɗu. To a wannan
Inda za a yi facaka a yi wadaƙa da naira.
Kamar bayanin da Bello ya yi mana shekaran jiya da wanda Tanko ya kasa ya faɗa. Mai neman bashi da mai neman aure da mai neman mulki ba sa jin shawara. To kin ga nan abu biyu ne, ga san mulkin ga kuma neman bashin. To ai rashin shawarar ma ya yi yawa, ba za su ji ba.
Ga kuma ai auren ma ya shigo, tunda akwai mu'amala auratayya tsakanin ƙasashen da suka ci gaba ɗin da ake zuwa gurin nasu a karɓo bashin, duk ba alaƙa ɗaya ba ce.
ya kamata a ba da shawara lalle lalle a yi doka da za ta hana cin bashi. Aikin ga America yanzu su suka fi kowa bashi a duniya. Jiya, shekaran jiya na faɗa, su ana bin su dala tiriliyan 35, wadda ta sa duk sakan ɗaya suna biyan kuɗin ruwa dala 100,000. Amma su ba komai bane saboda su suke bugawa. Mu ko dalar nan fa sai mun ɗebi fetur, sai mun yi wahala iri iri sannan mu kai, kuma ba mu iya fitar da isasshiya.
Bugu da ƙari, su America bayan za su buga dala su biya, ai ba ma su da buƙatar biyan da yawan basussukan. Ai America suna karɓar bashi ne a wajen abin nan corporations da suke America, manya-manyan kamfaninnika na America. So abin da suke a cikin haraji da zaka biya a shi ake warwarewa. Eh, ba ma su ba su da buƙatar su biya. So ba ɗaya bane da mu.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraro, ana tare da filin Ina Muka Dosa daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana. Muna nan dai har kullum akan mita 92.3 zangon FM a rediyo kenan, sai kuma a ɓangaren talabijin ɗinmu muna nan akan na'urar Star Times a gurbi na 170, sannan kuma muna nan a shafinmu na sada zumunta muhasatvr.ng. Filinmu na Ina Muka Dosa yana buƙatar wato a masu tallata kayansu ko hajoji ko ma ɗaukar nauyin shirin kacoka. Saboda haka muna kira ga 'yan kasuwanninmu ɗaiɗaiku, masu manyan kamfaninnika, gwamnati da dukkanin wanda yake da haja yake buƙatar a tallata masa. To filinmu na Ina Muka Dosa da kuma wannan gidan rediyo da talabijin a buɗe yake, domin an ce fa mai talla shi ke da riba. A dakace mu. Madalla, alhamdulillah, za mu ɗora a cikin shirin namu na Ina Muka Dosa, inda muke magana akan wato batun nan na ciwo bashi, yawan bashi, wanda ina ganin a wato hawan wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmad Bola Adekunle Tinubu ta ciwo bashi kashi na kusan goma sha nawa kenan daga hawanta zuwa yanzu. Kuma Ɗan Najeriya yakan ce shi bai gani a ƙasa ba, domin kare ya ce in ana biki a gidansu to ya gani a ƙasa. An karkarɓo mana bashishshika, an ƙaƙaba mana wato ƙa'idoji da ukubobi kala-kala, an janye tallafin man fetur, an ƙara ta da wato an wargaza mana daraja da kima ta kuɗaɗenmu da muke kasancewa. Sannan an zo ga harkar wutar lantarki wadda ta daɗa kawo babban naƙasu ga ci gaban tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya, da dai waɗannan matsaloli da yawa da dama ake ta fama da su. To, Dokta, a matsayinka na masani kuma ƙwararre akan harkar fanni na tattalin arzikin ƙasa, yaya wancan batu da ake cewa ita ma Amerika da take ƙaƙaba wa mutane waɗannan ukubobi ta kafafanta ta wato ɓangarorinta daban-daban da take da su da suke bayar da bashi, kuma an ce ita ma tana cin bashin. Shin waɗannan shimfiɗoɗi da ƙa'idoji da ake shimfiɗa mana da matsaloli da dukkan dai abin da ya danganci cuskunawa da musgunawa, ita tana yi wa kanta ko waɗansu ƙasashen suna yi mata?
A'a, ai tsarin ba ɗaya ba ne. Su idan kika duba ƙasashen yammacin Turai da Amurka, kusan su suke da shi bankin duniya ma da bankin lamanin. Saboda haka su suke shimfiɗa ƙa'idojin da suka shafe su ta fuskar bashi. Misali yanzu idan ƙasar Afirka ɗaya, misali Najeriya, za ta karɓi bashi, sai a wannan lokacin a ce kuma ƙasa daga misali Germany za ta karɓi bashi. To kuɗin ruwa da za a caji Najeriya sai ya linka wanda za a caji Germany aƙalla sau 9. In aka caje su dala 1, mu sai mun biya dala 9.
To me dalili?
Saboda dama mu an tsara bankin ne saboda ya daɗaɗa wa innan ƙasashe masu ci gaba. Ƙasashen Afirka kuma ya tsayar da su a inda suke, koma su koma baya, saboda me? Ba su da buƙatar ƙasashen Afirka su samu ci gaba, su dawo su dogara da kansu, saboda da yawa su ta hakan waɗannan ƙasashen suke samun kuɗin shiga. Nan za su zo su yabu idan aka ce muna da masana'antu misali, to kayayyaki da muke da su na ma'adanai da na gona an daina kai su can a masana'antunmu na gida, za a dinga sarrafa su. Nasu masana'antun za su shiga wani yanayi, sannan za su mutanen su za su rasa aiki. Idan muka sarrafa kayan, sai dai mu mu kai musu siya, maimakon a yanzu su suke kawo mana mu siya. To duk irin wani zaki duba, akwai rahoto da ya nuna, ina ga a shekara ta 2021 ne, wannan da ake yin kofi da shi, Nescafe da sauran koko. Da yawa ƙasashen Afirka kamar su Ghana, Cote d'Ivoire, Nigeria, muna gaba-gaba wanda muka fi samar da shi. To amma sai da ya kasance a shekarar nan abin da aka yi ciniki hada-hada ta koko a duniya ba ta wuce ta dala biliyan 10 ba. Shi kokon da aka siya daga wajen ƙasashen nan aka kai su Turai. Amma kuma kayayyakin da aka sarrafa da koko kamar su cakulet da sauransu, su kuma an yi hada-hada ta sama da dala biliyan 200. Ma'ana abin da suka ba mu masu kokon bai wuce kaso 5 ba. Kaso 95 su kuma wajen su ya tafi na abin da aka sarrafa da kokon. Kuma wannan abubuwan duka kusa kokon shine kan gaba, kaso 70 80 na wajen sarrafa su. To kamar wata bauta ce, ai ta matsari ne na bauta wanda tun lokacin da za su bar tsarin bauta, za su bar tsarin mulkin mallaka suka kafa shi. Shi kuma yanzu wannan na haraji shine sabo yanzu kuma da aka kawo. Yanzu kenan ta fuska biyu suke wannan abun. Saboda haka ba za yanda bashin yake a kansu ba haka yake a kanmu ba. Kuma yanzu ƙasar Amurka misali, idan Amurka ana binta bashin dala tiriliyan 1 misali, sai ta je ta buga dala tiriliyan 1 nan, suna da technology da ƙwarewa da za su buga shi a kuɗin da watakila ba zai wuce dala miliyan 5 ba ko dala miliyan 10 ba. Mu yanzu a Najeriya akwai lokacin da aka buga kuɗi, lokacin da aka yi wannan 'yan naira dubu dubu, kusan kuɗin da aka kashe wajen yin su sai da ya ɗara kuɗin da yawan kuɗin da aka samar.
kuɗin da Biliyan 68.
Yawwa, sai da ya ɗara. To kenan asara ma ake mu a buga kuɗin, wanda duk ƙasashen duniya riba suke ci da buga kuɗi.
Sun zo bugawa.
Abu na biyu, yanzu idan misali a Najeriya sai muka ce za mu biya bashi na dala miliyan 1, a je a buga naira misali, a buga dala miliyan 1 za ta kama biliyan 1.5. A je a buga naira biliyan 1.5. In aka je aka buga naira biliyan 1.5 nan, sai aka zo aka sayi dala a kasuwa misali akan 1,500 biyar. Wannan adadin naira da ta shigo kasuwar za ta sa darajar naira ta ƙara karewa. Amurka yanzu yau idan suka buga dala tiriliyan 1, in suka so ko dala 1 ba za ta zauna a Amurka ba.
Duk waje za ta fita. Suna da akalla akwai ƙasa 11 da ba su da kuɗi yanzu da kuɗin Amurka suke amfani a matsayin kuɗinsu. Sannan kuma akwai irin mu Najeriya da ƙasashe da dama da ba ma ajiye kuɗi ma sai da wani dala.
Dala ake
Saboda haka sai ki ga akwai a shekara ta 2006 da ƙididdiga ta nuna sama da kimanin kaso 60 zuwa 70 na dala ta Amurka ba ta cikin Amurka, tana wasu ƙasashen.
Tana ƙasashen duniya.
To ba zai musu illa ba ya kawo musu karyewa kuɗi ko hauhawar farashi. Amma mu idan muka buga naira gaba ɗaya ba, naira anan za ta zauna. To duk akwai wannan bambance-bambancen, sai mutane su dinga sai ya dinga kula da su.
Ba inda take zuwa. Don ko nan makociyar mu Nijar ma wani an ce da akwai guraren da ba sa karɓar naira sai dai kuɗin su.
To ai
Banda ma yanzu da suka shiga yanayi na cewa ba su da isasshen kuɗi na sefa saboda matsala da suka samu da shi yasa ma dole yanzu wasu suke amfani da naira.
Samu ta Da
To nan ne kaɗai ma naira take ɗan shiga su ma saboda wannan matsalar.
To alhamdulillah, masha Allah. Babban yaya, ka ji sharhi da wato Dr.
Dr. Abdulrazak.
Abdulrazak ya yi mana a matsayin shi na masani kuma mai wato koyar da nazarin tattalin arzikin ƙasa. Wato banda ma na ƙasar Najeriya, har na ƙasar duniya ma baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Da kuma sharhin da shi abokin sharhi akan al'amuran yau da kullum, Dr. Hamisu, me za ka ɗora a kai?
To Hajiya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Dr. Abdulrazak Ibrahim, na sake maka maraba, kuma ina farin ciki cewa a matsayinka na ɗan uwa amini, mu muna alfahari da gwagwarmaya a fannoni daban-daban da kake yi wa al'umman nan tamu, wannan yanki namu da kuma ma ƙasar gaba ɗaya.
Masha Allah.
Fitacce ne kai wajen inda kaga abubuwa suna abin nan za ka yi sharhi kuma ana amfana daga wannan ilimi. Hajiya, bari in ɗauko abin daga tushe. Sharifai, ku ne masu binciken tarihi. Hajiya, tun da aka somo abin da ake kira demokaradiyya a duniya, akan kafa jam'iyyu domin a fafata a yaƙin neman zaɓe, a sai da manufa, jam'iyya A, jam'iyya B, jam'iyya C. Wasu ƙasashen ma kuma sun kai fannin ci gaban da, Dr. Abdulrazak, za a samu waɗanda suke tsaya ma a kai da halinka ko Mai ake cewa?
Gaskiya. Independent.
Na?
Independent.
Private independent candidate.
Allah ya ji kanta.
To Hajiya, Amin amin.
Abdullahi.
To Hajiya, a irin wannan yanayi ka zo ka sai da hajarka, an zaɓi jam'iyyarka a jiha ko a ƙaramar hukuma ko a matarayya uwa uba, ka zo ka kafa mulkinka, Dr. Abdulrazak. To shi kenan, sai ta kasance wani yanayi na rayuwa ya zo ga inda mutane har cikin 'yan jam'iyyarka da masu mulki da kai da 'yan jam'iyyarka da ba 'yan jam'iyyarka ba, an karkata ga abin da ƙasa take so a tattauna. Amma ke gwamnatin tarayya mai ci ta yanzu sai kike nuna wannan ma baya gabanki. To ni wannan abu yana ɗaure mun kai. Hajiya, ta kai fa yanzu fa har gwamnoni masu mulki a ƙasar nan, duk mai jin labarun duniya a ƙasar nan ya ji daga shekaran jiya Laraba zuwa wayewar garin yau ɗin nan an ji ɓara da gwamnan Borno Zulum ɗin nan, mutumin arziki da yake shan yabo, kaga dai yana cikin jam'iyya ɗaya da mai girma shugaban ƙasa, amma maganar da yake faɗa shine ya gwamnatin tarayya ne ana ta koke-koke nan da can, yaya an ƙi saurara ne? Hajiya, a ƙasa da sati biyun nan manya-manyan mutane fitattu a ƙasar nan, ɗaya na hannun daman Tinubu ne, gwamnan Osun na da, Mr. Rauf Aregbesola, ya yi magana, ya ce do Allah da Annabi, gwamnatin tarayya, shugabana Alhaji Bola Ahmad Tinubu, kai wa Allah, kai wa Annabi, da kai da jam'iyyar mu a saurari abin da jama'a ciki da dokar ka ta haraji da wannan ciwo bashin nan babu gaira babu dalili. To Allah da Annabi a saurari mutane. Makon da ya wuce wani fitaccen ɗan ƙasan nan wanda ya suna a duniya, diplomat na duniya kamar Professor Ibrahim Agboola Gambari, tsohon ministan harkokin waje na Najeriya, tsohon mataimakin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma ɗan sarki a Ilorin, kuma kwanan nan ya bar ofis a matsayin shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa, tare suka sauka da Buhari. Shi kuma ya ce, kai Tinubu, da kai da 'yan jam'iyyarmu da muke mulki yanzu, ina ba mu shawara kada mu mura har mu je mu janwo juyin mulki a ƙasar nan, a saurari mutane. Hajiya, basussukan nan ƙungiyoyi da masana da 'yan kishin ƙasa da 'yan gwagwarmaya irin su Dr. Abdulrazak Ibrahim suna zana mana ilimi, amma mun ƙi mu kalli allo mu karanta wannan ilimin. Magana ita ce, Don mulkin fa da za ka yi, Sharifai, in fa mutane suka ce su ga inda suke so a yi, in ka an yi nan da kai ka bauɗe, in an yi nan da kai ka bauɗe, wannan ba mulki ne mai tasiri ba. Akwai buƙatar shugabanninmu, kamar yadda dokta ya faɗa, wallahi wallahi, da naɗaɗɗun shugabanni da zaɓaɓɓu da duk wanda yake da damar faɗa a ji a ƙasar nan, ya zauna ya gaya masu mulkin ƙasar nan, tura fa ta fara kaiwa bango, mutane sun gaji. Yanzu hajiya, a duk unguwanninmu da ƙauyukanmu, dokta, a unguwarku in ka koma yanzu mun bar wannan majalisar, ka ba da ₦100 ka ce a baka sukari, ka ga za a baka, babu.
An fi wata 3 ma ba a bada.
A ya fi wata 6 ma.
Yauwa, an daɗe, na sani, an daina bada.
Sukari na ₦100, hajiya, babu. Amma mutanen nan, shugabanninmu, dokta, suna tafiyar da al'amura kai ka ce ƙasar tasu ce su kaɗai.
Allah zai kawo mana sauƙi.
Idan babu mutane, wai wa za a yi wa mulkin ne?
Gaskiyar lamarin kenan.
Ganyayyaki ko yashi ko ƙasa.
Ya kamata mu je ga masu kallon mu da sauraro domin wato ba da tasu gudunmawar da kuma tambayoyi da shawarwari da suke ɗauke da ita. Lambar da za a same mu ita ce 08095222300. Ita ce za a samu wannan fili namu na Ina Muka Dosa. Kamar kiran ma ya fara shigowa ko? To masha Allah, da ɗan raguwa. To ka iya ƙarisawa kafin mu ga kiran ya shigo.
Saboda haka dokta, ni sai nake mamaki masana irin ku, yau a yi taro a nan, gobe a yi a Auchi, gobe a yi a Ibadan, jibi a yi a Enugu, gata a yi a Bauchi, za a yi workshop, za a yi seminar, za a yi tarukan ƙara ilimin nan, ku masana ku yi ta bayarwa. To mu wace irin ƙasa ce? Me ya amfani waɗannan tarurruka da muke da jininmu da tsokanmu da kuɗaɗenmu da kadarorinmu mu riƙa sa ana yi, kuma za ku ba da shawarwarin nan, amma masu mulki a ƙasar nan sai su yi biris? Ni ina ganin wannan ba yi ba wato alfanu muke wa kanmu ba. Ya kamata a fara sauraron jama'a, wannan shine matakin farko.
To alhamdulillah, ga kira ya fara shigowa, bari mu ɗauka. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hajiya, ina yini, ina gajiya?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Masha Allah, ina yi wa manyan baki barka da zuwa da kuma dakta.
To.
Kwarai da gaske dakta yana wayar da mutane abubuwan da suke shige musu.
Sai dai baka ga mana sunanka daga kuma ina kake kira ba.
To ni suna na Isa Khalid Ibrahim, ina kiran ku daga nan Ɗanladi Nasidi.
To madalla.
Sakamakon abin da yake faruwa shi ne, ni a tunani na gani nake ko da me zai hana wannan abin da yake faruwa na VAT da ake so a shigo da shi. Mu 'yan ƙasa wani irin abu za mu yi don mu kauce wa wannan abin kuma mu nuna kyamar wannan abin, ganin cewa ga sarakuna da manyan mutane waɗanda suke jagorancin mu suna nuna wannan abin ba mu yarda ba, amma shi shugaban ƙasa ya dage lallai sai ya yi wannan abin. Ya kamata a ce mu mu fito da wani abu wanda za mu nuna mu ma mun yi don ganin cewa wannan abin kar ya zo ya cutar da Najeriya kuma a rasa yadda za a sa kai a cikin wannan. Ina ƙara wa manyan baki barka da zuwa da kuma Allah ya mai da ku gida lafiya.
To madalla, mun gode ƙwarai da gaske. To bari mu ji an sa.
Dokta.
To ina ga tunda gwamnoni sun nuna rashin amincewarsu, hatta kwamiti ko zaure na malamai da na sarakuna da su nuna, abu ɗaya ne ya rage, su 'yan majalisa su ne masu ba da sahalewa. Watakila al'umma kowanne ɗan majalisar su ya kamata su samu su nuna mai cewa fa ba su aminta da wannan abin ba, kuma idan har ya bari abin ya wuce, to shi ma fa zai gani ya kware shi.
To bari mu amsa kira na gaba. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana? Alhamdulillah, ba mu ji suna ba.
Sunana Abdulrazak Haruna Hassan Dandago.
Daga unguwar Ɗandago?
Unguwar Dorayi nake tafiya, ina tafiya ne ba nake magana da ku, ina sauraron duk abin da ake ko da yaushe muna bibiyar wannan shiri.
Gidan rediyon mu Hassana godiya.
Wai shin mu a matsayin mu na 'yan ƙasa muna da wata hanya da za mu fito mu nuna cewa ba mu amince da irin wannan tsare-tsaren da ake tafiya da su ba ne? Ko ku sai lallai ta hanyar 'yan majalisa? Idan sai ta hanyar 'yan majalisa, shi ta ya za mu nuna musu lallai mu ba mu fahimci wannan abin ba kuma da buƙata, kuma su tabbatar da cewa a matsayin mu na mu ne mafiya rinjaye a ƙasa, mu ne majority. Shin wai wannan yawan ba shi da wani tasiri? Kuma mun tura su ne kuma ba kujera abin da aka yi kawai sun zama yan amshin shata, sun zama can wallani ba shi ko ba ya kushi. Kawai duk abin da aka yi nan abu kuma a sha kiɗa ne kawai ɗan kallo ne. Mu a banza muke, ƙuri'ar da muke ba kawai lokacin zaɓe ne muke da amfani, an wuce duk irin gurɓataccen tsarin da za a zo da shi ko mun ciwon da zai mana duk a Da za da da zai biyo baya da wahalhalu da al'umma suke faɗawa, an taho ba a san daga inda ake ba, ba a san inda za a je ba, mun kasa sanin ina aka dosa, kowa an mai da shi mabaraci. Shin wai wata hanyoyi za a ba magance waɗannan matsalolin idan akwai su? Muna buƙatar dakta ya mana ƙarin bayani. Ko ya kamata mu al'umma mu nuna cewar ba mu amince ba ko mu dakatar da wannan abin.
To. To madalla.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi.
To madalla, mun gode.
Ba ma jin daɗi, ranmu yana ɓaci. Muna tsoron ranar da al'umma za su waye da cewar za su iya karɓar kansu.
To.
Wannan gaɓar muke tsoron a don tsoron mutane ya gushe.
To Allah ya kawo maslaha.
Bawa yake tsoron ki same shi. Mutane fa suna cikin sa. Walau rayuka, walau yunwa, rashin ilimi, hanya da rashin tabbas, lafiya duk babu.
Tabbas, tabbas. To alhamdulillah.
Saboda haka duk abin da kake tsoron kar ki same ka, mu a cikin sa muke rayuwa.
To.
Tsoron ranar da mutane za su fahimci cewa abin da ba mu
To mun gode, mun gode ɗan dago, Allah saka da alkhairi. Bari dokta ya baka ansa.
To ina ga akwai hanyoyin kamar yadda mun fara da maganar samun wakilai, a je a same su, a zauna da su, kuma a je musu da takardu a rubuce, da kuma sauran zababbu. To baya ga wannan akwai kamar manyan ƙasa da shugabanni, watakila wasu tsofaffin shugabanni ne wanda suna zaune a communities ko in ce a cikin al'umma, za a iya zuwa masu faɗa aji, za a iya zuwa a same su.
Masu faɗa aji. Kuma dokta, ina ga Ban tare numfashinka ba.
Idan wannan ya ci tura ma? Na'am.
Ai abokin Sharifai da ya so ya kewaye na uku, ai kaga an yi ta tuntuɓar juna da juna, wannan ya haƙura, ba daɗi ba shiri ya haƙura.
Ya haƙura.
Ka dai gane wancananka.
Na gane.
To saboda haka ta hanyar tuntuɓa ma za a iya fancin da duk wani abu wanda ba mu yarda da Yawwa.
Ana yi. Shi ne ake kira lobby a turanci. To sannan bayan wannan kuma akwai za a iya ɗaukar mataki ma na shari'a. Za a iya ɗaukar mataki na shari'a, al'umma za su iya kai abu kotu su ce ba su aminta ba. Kuma na san akwai lauyoyi da za su iya ba da gudunmuwa an sami irin wannan damar ya zama na kalubalanci abin a kotu.
Kikaka. In aka samu kiki kaka.
Yawwa, eh. To duk wannan hanyoyi ne.
To alhamdulillah, muna nan dai gidan rediyo da talabijin na Muhasa akan lambar da za a same mu 08095222300, filin Ina Muka Dosa. To insha Allahu wannan malami da ya magana ta bayan nan da yake cewa ina muka dosa, to aku ga inda muka dosa, saboda filin Ina Muka Dosa ya ɗauko hanyar da za a bi insha Allahu a warware
Ga inda aka dosa, gaskiya ne. Kuma wani abin takaici, misali jiya kafin a tattauna akan shi wannan kuduri guda huɗu da suka shafi haraji, ai an fara zaman cewa an fara neman cewa 'yan majalisa, sanatoci su ba da sahalewar ƙwararru su zo da shi shugaban kwamitin harajin da shugaban tattara haraji na ƙasa su zo su yi jawabi kafin a yi za a yi zaɓe cewa kun yarda su yi ko a'a.
shiga karatu na biyu a majalisa.
Ai kin ga akan tambayi 'yan majalisa, wannan su ce eh, wasu kuma su ce a'a.
Sun amince.
Idan kika saurara, wanda suka ce a'a muryarsu ta fi amo ta danna waccan.
Kwarai da gaske.
Amma shi kuma wakilin shugaban da yake shugabanci a lokacin kawai da ke tebur sai ce a masu wanda suka ce eh su ne suke da rinjaye.
Ai ba wani ba ne namu.
Amma in ka saurara
Ai damu da ka albishirinka dokta, ai ba wani ba ne, namu ne.
To,
To amma in ka saurara fa masu a'a ne
shi sa gashi nan malamai ma.
Ga kira, bari mu ji, bari mu ji, bari mu ɗauki wannan kiran na ƙarshe.
fa su ne suka fi amo To, ai wani abin takaici ne.
Salamu alaikum.
Abin takaici.
Wa alaikum salam, barka da yamma, Juma'a lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Wa ke magana?
To Allah ya saka wa baki da alkhairi.
Amin ya rabbi. Sun na
Kabir Sani Gezawa.
To.
Allah ya saka wa baki da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Ni gaskiya abin da zan ce shine shugabanni su ji tsoron Allah. Wallahi ba iya nan ake rayuwa ba, duk abin da suka tara za su bar shi, za su je lahira, kuma wallahi sai an musu sakamako. Inda shi yana ikirarin shi musulmi ne, yanzu tsoron Allah, akwai sakamako ranar kiyama. Kuma wallahi an sa mutane a yanayi na yadda ma ba ma sama iya ma rayuwa ma ƙasar kawai sun koma mabarata kuma da wani ɗan uwa ya faɗa. Saboda haka Allah ya saka baki da alkhairi, kuma su ci gaba da abin da suke nan gwamna, insha Allah Allah zai samu ne.
To amin.
Allah ya taimake mu, Allah ya saka muku da alkhairi.
To madalla, mun gode. Dokta, ina ganin kamar wannan shine kira na ƙarshe da za mu ɗauka yan uwa abokan aiki, shine sai ka karkare mana shirin tun da yake wato mu yi ɗauraya kenan akan abin da muka yi, kuma tun da Allah ya kai mu ranar Litinin za mu shiga wani sabon maudu'i.
To, masha Allah. To ina ga a taƙaice dai abin da ya kamata mu sani shine a maimakon sai abu ya zama doka sai mu zo muna ta sukar 'yan majalisa cewa sun ba da sahalewa a ciwo sabon bashi. Tun yanzu misali kasafin kuɗi da za a yi na shekara mai kamawa, an riga an san ga bashin da aka sa ciki. To tun kafin ma ya kai majalisar za a fara kalubalantar shi, kuma a tabbatar idan ya kai 'yan 'Yan majalisa su yi duk mai yiwuwa ya zama da cewa ko an rage shi da kaso 60 ko 70 ko an cire shi gaba ɗaya. Amma matsawar muka bari har majalisa ta zo ta ƙara amincewa, to kuma fa maganar in an zo lokacin da za a karɓo za a kawo musu sahali, ba fa magana su ce a'a a wannan lokacin, tunda tuni sun riga sun ba da sahalewarsu. Ina ga yanzu ne ya kamata a kalubalanci wannan abu.
Haka ne, ƙwarai da gaske. Malam Hamisu?
To gaskiya ni abin da zai zan ce shine ya kamata wato abin nan ba wai da majalisa da shugaban ƙasa kawai zai tsaya ba. Ya kamata jam'iyyun ma da suka kawo gwamnatin mu riƙa caccakar su, su kansu su riƙa fito da manufofinsu, a san me za su yi in sun zo. Maimakon haka kawai a taho ido rufe a baka ƙasa kuma ka zo ka yi abubuwan da za su riƙa wahalar da talaka kamar haka. Wannan yanayin bashin nan da muke fazance shi ya haifar mana da yunwa da wannan talauci da rashin tsaro. Ran mutane ma bai zama komai ba. Ka duba mutane ma sun daina zancen irin mutanen da ake kashewa. Kullum fa gari ya waye 'yan ta'adda sai sun kashe mutane. Boko Haram shekara 15 ya gagara magani. Ga mutane a me yasa?
Allah zai kawo mafita.
To haka ne, abinda ni ma abinda zan faɗa kenan Hajiya. Abinda Alhaji Dr. Hamisu Isa Shirye ya faɗa da shi Dokta, ai abubuwa ne na bakin ciki Hajiya. Kuma ƙarin bayani ma shine mu a ƙasar nan mun kasa ganewa, Dr. Abdulrazak Ibrahim, cewar waɗannan abubuwan da suke faruwa, wai yaya wakilanmu ne na ɗaɗɗu da zaɓaɓɓu suke yin biris kamar ba mu suke wakilta ba. Mutane ya kamata Hajiya su yi la'akari da cewa wallahi wallahi kamar yadda malamin nan na mai tambaya na ƙarshe faɗa, mu ji tsoron Allah fa. Kar in ko ka yarda da kiyama ko baka yarda ba, ka sani fa cewa akwai ranar ƙin dillanci. Kuma ba wai shiga ofis ba, shiga ofis so ake in an je ofis a bar shi lafiya, a ce Hajiya Gambo Ahmed Mustapha ta bar abubuwa na alheri, haka ma Hamisu Isa Sharifai ya bar abubuwa na alheri, baya ta yi kyau kenan. Ba a zo ana cewa Allah tututu Allah tsine ba. Ku janjina amanarmu da muka dora a hannunku.
Sai da ka ƙarisa.
A'a, to ai da to ai Allah tututu din ita ce.
Ya isa.
To shi ne.
To madalla, masu kallon mu da sauraron mu, kun ga yadda shirin namu ya kasance a wannan yammaci, inda wato aka yi sulfe da daka kuma aka haɗa hadda tankaɗe, amma ba a bakin gado ba, a bakin kasuwa muka yi shi, inda kowa da kowa ya gani ya kuma ji abubuwan da wato masana da muka gayyato da kuma 'yan uwa masu aiki wato sharhi akan al'amuran yau da kullum suka yi. A nan muna godiya ƙwarai da gaske babban bakonmu da aka samu dama aka zo, da fatan kai ma mun sake gayyato ka za a samu damar sake zuwa a sake ba da gudunmawa.
To insha Allah.
Madalla, sai dan uwan abokan aiki Malam Hamisu.
To jama'a masu sauraron mu da masu kallon mu, sai wani jikon kuma Allah ya kai mu sati mai zuwa.
To Allah cucucu.
To masu kallo da sauraron mu, muna ƙara godiya bibiyan mu da ake, mun gode.
To alhamdulillah, masu kallo da sauraro, shirin Ina Muka Dosa kenan wanda muka karkare wannan shiri a wannan rana ta yau Juma'a, Hajji babbar rana, kuma muna fatan an amfana kuma an ilmantu da abubuwan da aka farfada, shawarwari da waɗanda suka bugo waya da kuma masana da 'yan uwan abokan aiki suka bayar, muna fata gwamnati za ta yi amfani da shi. A nan nake cewa a madadin mamallakin wannan gidan Malam Muhammad Baban Dede da wato ita wadda take jagorancin shugabanci na wannan gidan Hajiya Aisha Sule, da jagoran shirin Malam Abdulkarim Muhammad, sai daraktan da ya bada umarni da wanda ya ɗaukan mana hoto da sauran 'yan uwan abokan aiki, ni Gambo Ahmad Mustapha har kullum nake cewa mu kasance lafiya, a kasance da gidan da talabijin na Muhasa da Hausa muke magana.